يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mun wannan dare na uku, ini na biyu ga watan tara, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu karamci masu albarka, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka mai girma. Ubangiji Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, Allah Ta'ala ya arzuta mu da yi saboda neman yardarsa, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Gadda mu mance muna daren Juma'a, wanda yake sunna ce yawan salati ga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam daren Juma'a da ranar Juma'a. Hadisi wanda ya inganta, Annabi ya ce mu yawaita salati gare sa ranar Juma'a. Yana da kyau kan asuba, saboda dare ne mai girma cikin Ramadan, mu yawaita salati. Yin salati ga Annabi yana yaye damuwa da kunci da talauci da musiba. Salati ga manzon Allah yana sa a biya mu bawa bukatunsa kakaf gabaci ɗaya.
Duk mai yawan salati ga manzon Allah, bukatunsa gaba ɗai Allah Maɗaukakin sarki zai yi masa buɗi. Mu yawaita salati. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Muna cikin suratu Shu'ara, inda za mu tashi aya ta 75, faɗan Allah Maɗaukakin sarki bayan Annabi Ibrahim ya tambayi waɗannan mutane masu bautan waɗansu alloli, waɗannan abubuwan bautansu, irin amfanin da suke samu a wurinsu, saboda duk abun da kake bauta ma falabudda ya kasance yana amfaninka, ko idan baka yi bautan ba yakan cutar da kai. Duk tambayar da ya yi ba amsa, amsar kawai taklidi ne, kwaikwayo ne, bi ne na son rai. Dalilin su muntar da iyayenmu suna yin haka. Addini kuma ba a yin sa mun gani, ana karɓa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Ibrahim ya ba su labari inda Allah madaukakin sarki ya ce, qala afara'aytum ma kuntum
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Tun da haka ne jawabin su, wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Ibrahim ya ce, to ku bani labari, bari na faɗa muku, a fara'aitun ma kuntum ta'budu, abubuwan da kuke bauta ma koma bayan Allah, waɗannan alloli, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku da sun ka gabace ku, da su ne kuke koyi kuna kwaikwayo, dan kun ga suna bautansu, kun ka zo kuna ci gaba da bautan waɗannan abubuwa. To ku bari na gaya muku, fa innahum aduwwul, lalle waɗannan allolin ku makiya ne gare ni, akwai adawa tsakanina da su. Allahu akbar. Illa rabbal alamin, sai kadai ubangijin talikai, shine Allah na gaskiya, shine majibincina, shine masoyina, abun bautan da nike bauta ma shine rabbal alamin. Kaga wannan jawabi da Ibrahim ya ba su akwai kalimatu shahada, wanda malaman tafsiri suke hiddo da ma'anar la ilaha illallah cikin wannan bayani na Ibrahim. Fa innahum aduwwun li, la ilaha korewa ne, tanfi jami'a ma yu'bad min dunillah. In ka ce la ilaha, ka ce la ma'buda bi haqqin illallah, ba abun bauta da gaskiya wanda ya fi dacewa da bauta fi samawati wala fil ard, babu abun da ya dace da ka kore. To Ibrahim ya ce waɗannan allolinku makiya ne gare ni, kenan ya kore bautan da ake musu, sai istisna'i cikin abubuwan bauta. Allah na haƙiƙa na gaskiya shi wajibi ne a bauta masa. Ya ce illallazi fatara, illa rabbal alamin, ana sai ubangijin talikai, shi kan baya cikin makiyana, saboda shi ne Allah wanda ya halice ni. In ka ce illallah, to ka tabbatar da bauta ga Allah. Dan shi kuskure ne da waɗansu daga cikin mata suke a da, yanzu sun samo ayoyi sabbi. Da mace ta yi tuntube la'ila ba ta cikawa. In an ce la'ila an kore duk abun bauta, har Allah ma an kore bautansa, sai an tabbatar da illallah. To yanzu kuma sun samu waɗansu abubuwa, su inna fatahana, su wane ne wane ne. Subhanallahi alazim. Ba a wasa da ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya tabbatar musu da kalimatu shahada, kalima ta tauhidi. Dama malumai sun ce rukuni guda biyu wannan kalima ta kumsa, annafyu wal isbat, korewa da tabbatarwa. Kahirran farko suna jin larabci, sun san mi annabi yake nuhi da la ilaha illallah. Ku faɗi la ilaha, sun ka kiya, saboda da ka ce la ilaha illallah ka bar bautan komi sai Allah kaɗai. To yanzu waɗanda ke gayi da dama, bokaye da wane ne, su ba su ma san menene la ilaha illallah. Za ka iske liman, za ka iske ladaina, la ilaha illallah ko kiran sal ashhadu an la ilaha illallah, amma yana kai kukansa, yana tsahi, yana bautan kayan gida. Kaga kalmatu shahada ba ta amfaninsa. Dole sai ta tabbatar da waɗannan arkan guda biyu, Korewa da tabbatar, ka kore ba a bautar rana, sun ka ce lakin nan nafiya ce, ta kore duk bautan wani abu. Illallah kuma tabbatarwa ne, an tabbatar da bautan ga wa Allah, mai suna Allah, shi kaɗai ke da wannan suna subhanahu wa ta'ala, saboda ya dace da haka. Ba a bautar rana, wala kayan gida, wala rawani, wala malam, wala wane ne, Allah kaɗai ake ma bauta. Ga dalilan Ibrahim wanda ke nuna dacewar bautan Allah, cancantar bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga waɗancan ba su da hujja. In kun kira allolinku suna karɓa muku? Shuru, ba su karɓa, ba su maji balle su karɓa. Kai shekara 1000 kan kabarin wani waliyi, ko da waliyin ne na gaskiya ya mutu, kai shekara 1000 kana kiransa bai amsa ma, shi ma yana cikin buƙatar rahamar Allah. Balle waliyi na ƙarya, balle waliyi na tsumma, na rawani, na gaskiyan ma ba a baka dama ya mutu ka zo ka ce ya wali, ya annabi, ya annabi, ya annabi, ya annabi, ga mu nan mun kasa samun examen armi ya annabi tashi ka babu, an hana ma. Balle wanga, balle wanda ya naɗa kanshi wai shine mahadi, shine gausu, shine Isa, shine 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 a wurin ka da Allah ya tausaya muna. Annabi Ibrahim ya ce waɗannan allolinku maƙiya ne gare ni, na barranta daga bautansu, ba ni ba su, sai dai ubangijin talikai, allazi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Sifar Ubangiji na, inji Ibrahim, shine mai halitta. In akwai hankali, afaman yakhluq kaman la yakhluq.
أفمن يخلق كمن لا يخلق.
Shin Allahn da ke halitta ɗai yake da Allahn da shi an ka halice shi?
أفلا تذكرون.
Allah ce ba ku tunani? Aljanin da kace shi ne abun bautanka, an halice sa ne, kuma mutuwa zai yi. Allahn gaskiya kuma shi ke halitta, huwal khaliq. Ibrahim ya ce Ubangiji na da nike koma gare sa, nike bauta gare sa, allazi khalaqani, shine ya halice ni. Allahu akbar. Wannan sifa kadai ta dace mu bauta ma Allah. Shi ya halice mu, ya yi mana kunnuwa, ya yi mana kaza, ya ba mu komi, duk abin da muke ciki Allah ne ya yi mana shi. Fa huwa yahdin, kuma shi ke shiryar da ni bisa tafarkin daidai, bisa tafarkin rayuwa ma da kuma na lahira. Ya za a yi gina ɗaki? Ɗan adam da ya zo jariri ya san abun da ake kira da gini. Kun taɓa ganin jariri manso ko tela jariri ya zo da fizo ya ce shi ga aikinsa? Fa huwa yahdin. Yadda ake haɗa kayan miya, a ce wagga miyar kubewa ce ba ta da daɗi, ‘yan bariki jan miya muke so, to ya ake haɗa jan miyan? Fa huwa yahdin. Waɗanga ruwa ba a shan su, sun lalace. Kaga dabbobi su babu ruwansu, kawai a saba ce. Amma ɗan adam Allah ya ba su hidaya, ya ba shi hankali wanda zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya halice sa kuma ya shiryar da shi zuwa ga gyara rayuwarsa. Kai kawo dibo girman ya mai kakaf, in ba ɗimuwa ta samu ɗan adam zai yawo kuma ya komo gidan shi. To dalili ne da ke nuna gakkace malumai ke batar da kai, kai kaɓar da kanka. Tun da gidanku dai duk yawan gidaje da an kai kasan naku, duk yawan matan Nijar kasan matarka, kuma akwai kama ko? Da kaga mai kama da mace dai ka ce sun yi kama, amma ba ita ce ba. Mi ya nuna ma? Hankali. To hankalin nan zai nuna ma ka san gaskiya, kawai ba ka son binta ne. Dama ba gaskiya ce ke da wahala ba, bin gaskiya. Kowa ya san gaskiya. Duk zage-zage da wane ne na addinai, ba wai ba a san gaskiyar ne, binta ne sai wanda Allah ya ma dace. In ka ga ka riko da sunna, to ka gode ma Allah, ka gode ma Allah, ba dubarar ka ce ba. Wani duk yadda an ka bayyana mai annabi ya kamata ya tsara muna addini bai ganewa. Inda zai ganewa kawai ka ce mai sai shehu. To yanzu kai wa'azinka tamam, bayaninka yayi, ka girmama waliyan Allah, manyan mutane masu hira sama, masu sallah a Makka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyana, Ibrahim ya ce Ubangiji na shine allazi khalaqani fa huwa yahdi. Sifa ta gaba.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Sifar Ubangiji na, inji Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam, wallazi huwa yut'imuni.
Allahn da nike bauta ma shi ke ciyar da ni, wa yasqin, kuma shi ke shayar da ni ruwa. In akwai aljani ɗai mai isa ko teku ko ruwa, mun yahe mai jaye su. Yalla wurin tera ko can da ake shirka a ce wai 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 ruwa na da mai ruwa wanda ba Allah ba, har akwai suke ce mai. Su a wurinsu ba duka ba, ba Allahn ake nuhi ba. Ko a ce akwai mai sama fa, kai mai tauhidi mai sama ɗai ka sani shine Allah, amma su wurinsu akwai mai sama. A'a, mai sama ɗai ne, shi ke ciyar da mu, shi ke shayar da mu. Dibo yadda ya hore muna ruwa malam. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun.
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allahu akbar.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ta'ala ya ce, afara'aytumul ma'a allazi tashrabu, ku bani labarin ruwan da kuke sha. Ba wanda ya san daɗin ruwa kamar wanda ya ɗini da kishirwa, kamar masu azumi ko kai ko kahiri ya san daɗin ruwa. To ya kamata ya tuba mana. In kai kishi mala an ka baka ruwa, kamar lakuru yana cikin gudu, ka san su an hore su da yadda ake shan ruwa. In mutum ya wahala, in an bar shi da ruwa mutuwa zai yi. Dan shi soji ba su yarda, cikin wahala kaɗan ake sha, ce ya isa. Ce wallahi wanga maci na bari in shanye duka, a ga ka sha duka. Baka ga yaran masu azumi bin an bar su da ruwa ba su zakkuwa sallar isha. Da ragwayen nan gayu, in ya samu ruwa ya ta sha, ya ta sha, ya ta sha, sai kenan kawai ya lebe, sai barci. Allah mun gode ma. Allahu akbar. Allah ce to ku ba labarin ruwan da kuke sha, ku kun ka sabkar da su ko mu? Kaji Allah ko wai ba haushi yana mu da mu kake sha, ce da kai. Kai kadai ne wa Alhaji Shef, kai kadai ne. Nu ce muwa ya yi ma sauƙi wallahi. Girmamawa ne, Allah ya hi dacewa da girmamawa, shine alkabirul muta'al. Wa ya sabkar da ruwa? Bokaye masu cewa wai ƙasa ba ta ƙarya, bana za a yi ƙarya suke, ba abun da suke gani. Dan shi duk wata hukuma mai son rahama ta yi nesa da bokaye, ta kama Allah. Balle al'umman Nijar da Allah kaɗai ya nuna muna buwayarsa da izzarsa lokacin da makiya duka sun kace ba su son mu, wallahi mun kamata mu bauta mai shi kaɗai. Da duk bokaye za mu hana su shaƙatawa da magana, wala a radiyo ko a tele, tunda mun ga Allah shi ya kawo muna taimako kuma kullum yana taimakon mu. Boka wani abu ya iya da ka gan shi baka jin daɗi, saboda cikin bala'i da ciyayi kullum cikin ƙarya yake. In sun iya kuma su kawo muna damana, muna buƙatar ta cikin Ramadan. In dai sun iya, wallahi muna so. In dai ruwan nasu ne sun yarda suke sabkar, bismillah, tun gobe a fara yi mun ruwa har ƙarshen Ramadan. Ba su iyawa wallahi, ba nasu ne ba. Allah ce da mun ga dama za mu mai da ruwa masu ɗaci, kowa bai iya sha, amma saboda rahamar Allah ya bar kahiri ya sha. Allahu akbar. Hadisi sahih, annabi ce da duniya na da daraja wurin Allah daidai da fiffikon saboro, ba wai saboron ba yayi girma wurin Allah, duniya ba ta da kima. Da ruwa ko da kwalga guda bai ba kahiri ya sha. Ga ga wani ya samu duniya kai tunani ka waɗanga Allah na son su. Fir'auna da mun kuce bayani shi, Allah na son shi? Ba abun da Allah bai bashi na duniya shi ke nuna Allah na son shi. Ganmu mai da ma'aunin shine rayuwar duniya. Ma'auni a wurin Allah shine bautan Allah. Duk wanda Allah ya ma dace da ibada, to alamar Allah na son shi. Ba wai a baka gide-gide da gidaje da motoci da kaza da kaza, duk inda ka shiga wani ma ayyuka Musa a gare mu, ka san ni ban taɓa rate ba, da na shiga samu nake. Wataƙila Allah bai son ka da aljanna, sai an ka baka duniya, in kan mutu ka shiga huta.
To sifar Ubangiji subhanahu wataala shi ke ciyarwa. Malam, mu ci tuwo, kaga in mun gode ma Allah, hadisi annabi ya ce Allah na yarda da bawa ya ci abinci ya gode ma Allah. Gode ma Allah da za ka yi bayan cin abinci yana sa a rubuta ka ɗan aljanna, saboda ka haici tare da gode ma ni'imar Allah. Babu loma, sannu sannu a hankali da bismillah, kana tuna ni'imar Allah, ko yadda miyar gace da daɗi. Ka Allahu akbar, Allah mun gode ma. Ka sha ruwa ka gode ma Allah, ba gashi za ka yi kadai ba. Alhamdulillahi allazi at'amani hadha min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ba ƙarhinka ne ba ke sa ka ci tuwo. Yanzu wani na nan sai an ɗura mai ai tai mai faɗa da Allah kai ɗan tuwon ga ya gagare ka, bai da lahiyar. Abun da ke sa ya ci tuwo Allah ya amshi, Rabbul alamin ya hana shi. Ga tuwon yana so bai iya shiga, kai ko lahiyar kalau ka ci. Wallahi ya kamata mu bauta ma Allah. Boka, dan Allah ka bauta ma Allah. Wallahi ya kamata mabiyan boka ya ku tuba ku koma ga Allah. Kuna cikin Ramadan, ku nisanci shirka. Annabi Ibrahim ya ba su labari, Ubangiji na shine wanda yut'imuni wa yasqi wa idza maridtu.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Kuma Ubangijin da nike faɗa muku shine wanda idan na yi rashin lafiya yake ba ni lafiya. Allahu akbar. Huwa shafi. Allahu akbar. Allah kaɗai ke iya ba da lafiya. Dibo ayoyi da yake ba da. Shi ya sabkar da cuta kuma ya sabkar da lahiya tare da ita. Babu wata cuta face akwai maganinta tare da shi. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta. Kuskure ne a shari'ar annabi mutum ya ce wanga cuta bai da magani. A ce har yanzu ba a gano maganin abun ba, amma akwai magani, akwai magani. Binciken likitoci ne bai kai nan ba. Akwai waɗanda Allah ya ba maganin, ilimin maganin, amma har yanzu ba a kai gare su ba. Kai, duk cutar da ta gagari birni, ku koma ƙauye da bahasi da bincike, za ku iske wani tsoho lattizo da bai taɓa shiga kalasi ba, ya haɗa muku malam ganyen itace ce ku bashi, zai sha sau ɗai sau biyu, wurfi ya tashi, babu serum wala fikir. To mun yi watsi da waɗannan magani, wai suke ce musu na gargajiya. Na asali sai mun ka koma na gargajiya Faransa. Wala doktor shi ma bai san, kawai an rubuto mai ne, an kama an ce wanga comprimé c'est très fort, ƙarhi gare shi. Ya yi ta rubuta ma mutane, duk wanda ya zo ya ce sabon kini ya hito, ko rubuta mai. To waɗancan su usulu ne na tib, kuma tajarrub, tajriba ta nuna wanga in an haɗa ganyen wanga an daka an sha an yi kaza. Mutanen da ba sun yi mu lahiya ba, ba sun yi mu ƙarhi ba. Tahiya ba takalma cikin gona kaɗai ashe yana ba mutum lahiya. Ka cire takalma ka yi tahiya, akwai sinadarai cikin ƙasa wanda suke iya baka magani cutuka masu yawa. Yanzu China, kun san shin su cibbukinsu ba wai na Turai ne na Faransa ba, suna yin gargajiya da Indiya. Duk waɗanda ke mu'amala da manyan likitocin Indiya da China za ku gane su sun wuce wurin comprimé kenan, da itace da ake magani. Waɗannan itace da likitocinmu gaba ɗaya su ce, a ku bar shan kaza, ku bar, yana ɓata kaza, yana ɗaci gare su. Malam, ba abun da ya kai comprimé ɗaci. Kini da an rubuta ma kai ta sha wata guda, to duk jikinka zai warin kini. Da ka yi zuwa sai ka ji malam iskan kini da comprimé. Kawai siyasa ce da ɓata mana tunani. Ga ice nan malam, da da itace ake magani kuma a samu lahiya. To mun ce mu mun yi wayo, ka yi karatu ka a pre back witan ka yi kana ta research, kuma research duka na mutane ne ba naka, har yanzu ka kirkiro ma kanka ba. Kai wallahi gaskiya muna retar wallahi, kamar duk karatun na waɗansu ne. A ce ga mai nesan da shi ya kirkiro ma kanshi wani fanni bayan ya yi karatu ya yi ba'asi da kansa, shi ma ya hiddo wani abu da wahala. Sai dai ɗaiɗaikun da ba a rasa. Kai dai kullum rubutun mutane ne za ka zo kai ta surutu. Masu ɗorin gargajiya a ce wai ba su iya ba, sai na mashi, sai na ƙarhe.
To da babu karahuna da ya ake ɗore mutane? Gargajiya ce mana. Allah ya tausaya mana. Ubangiji na, inji Ibrahim, shine wanda idza maridtu, idan na yi rashin lahiya, fa huwa yashfin, shike bani lahiya. Ma'ana shike shiryar da ni zuwa ga maganin da zan sha in samu lahiya. Akwai al-akhdh bil asbab, ba wai zama za ka ce to Allah shike ba lahiya. Ka san mu tawakkalna ala Allah, ba mu zuwa likita, ba ruwan mu da fikir ko da itace, Allah ke ba da lahiya. Wannan wauta ne. Kana shan magani amma zuciyarka tana da itiqadin cewa Allah huwa shafi, shi ke ba da lahiya. Sannan wallazi yumituni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Kaga abunda abubuwan bautansu ba su iya ba: halitta, ciyarwa, shayarwa, ba da lahiya. Allahu akbar. Allah da nake gaya muku, inji Ibrahim, wallazi yumituni, shine ubangijin da ke kashe ni, summa yuhyi, sannan yakan rayar da ni. Ashe bayan mutuwa akwai wata rayuwa. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ce mi ke jan ku zuwa ga kafirce ma Allah? Ba ku da tunani ne? A da can baya ku matattu ne. Nan kakaf masallaci shekara 100 da sun ka huce ba wanda ke rayu, duka matattu huce. Yanzu ga mu cikin rayuwa. Summa yumitukum, sannan zai kashe mu. Mun so ba mu so ba, mutuwa za. Akwai waɗanda shekarar da ta gaba tare da su ake karatu, yanzu suna can. To mu ma wata ran canza mu, kai kaɗai cikin ɗan ɗakinka, in ka aje hitilla za a haska ma, in ka kai fanka za a haska ma, in ka kai baf to za a kunna ma. Eh, mala'ika ya ce ba kai rage man ne ba, to ka zo. Subhanallah. Duk abin da ka aika, alkabur sundukul amal, hadaka ce na aiki. In kai alkhairi za ka tarda shi, ƙasa ce kawai. Sannan zai rayar da ku. Allahu akbar. Rayuwa ta ƙarshe, kowa na tsatsaye, muna kallon juna, ba ka gane wane kai ne, dan ba wanda za ka kira ka ce taho kama min, agaza min, shi ma ta kan shi yake, nafsi nafsi. Ubangiji na kenan, mai rayarwa mai kashewa, shi ke kashe ya rayar da mutum. Wannan shine sifar Ubangiji na da nake kiran ku zuwa gare sa, zuwa ga bautansa. Wallazi atma'u.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Allahu akbar. Annaba suna da tawazu. Yabo Allah ya yarda da su, ya gafarta musu, ba wanda zai fara shiga aljanna in ba su ba, amma kullum suna neman gafarar Allah. Ashe mu mun ka fi dacewa mu yarda muna da kura. In Annabi Ibrahim ya ce yana da kuskure, yana sa rai Ubangiji ya gafarta mai, da Allah ba mu muka yi dacewa ba? Mu da gangan muke yi, su annaba kuma sam duk abun da Allah ya nema ga Ibrahim ya sa shi duka ya aikata shi kakaf. Allah ya ce to na naɗa ka jagora ga jama'a. To mu abu nawa Allah ya nema gare mu wanda ba mu yi ba, har yanzu ba mu yi su ba? Suna da yawa. Sunnan ma da muke takama, akwai abubuwa da yawa wanda muke dan juya mu ci wagga sunna da haɗa fure. Kowa da sunna da ke birge shi, ko ba haka? Wani asuwaki gingin ya ce annabi ya ce a yi sunna. To akwai sunnonin da sun yi asuwaki girma, bai so a kamai zancen shi. Akwai wani shi ko sunna geme kawai nan ne Allah ya jarrabe shi, bai son aske geme nan, amma akwai wata sunna kuma ya bar. Wani kuma sunna ɗage wando, akwai wata sunna kuma can bai son zancenta. To shi ma ya kamata mu ma mu nemi rahama da gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji na shine wanda atma'u, nike tsammani, nike sa rai, nike kwaɗayin an yaghfira li, ya gafarta min khati'ati, kurakuraina, yawmaddin, ranar sakamako, ranar biya. In ba gafarar Allah ta shiga cikin lamarin mutum, wallahi ba mai shiga aljanna, sai Allah ya suturta bawansa. Kamar rana ce tubular sara'ir, wani abun kamance sam, ashe abun ya jayo ma hushin Allah, ma saboda tausayinsa ya tuna ma ce ba kai kaza ba, Kai, inna lillahi. Allah ce na suturta ka duniya, na suturta ka nan, je kana gafarta maka. Duk wanda bai haɗu da haka ba to bai shiga aljanna. Hadisi na shafa bibo annaba kaka ulul azmi sai sun gai abubuwan da ke hana su zuwa wurin Allah su nemi ceto. Abun kuma an huce shi tun a duniya, sun ce Allah gafarta, Allah ya ce ya gafarta, ya yi musu afuwa, ya suturta, amma suna tunawa. To mu namu ba mu ma iya tunawa. Na wata ɗai babu ma iya ƙirga zunubin shi na wata ɗai. Kwashe-kwashe gare mu fa, kai ta rubuta, ka rubuta, wani ma in za ka rubuta sai ka yi da kuraje ka an yi ana hucewa. To amma har yanzu akwai wanda shi ya riga ya ba kanshi tikitin aljanna direct. Malam, mu'amalar mu kawai da iyayenmu kadai in an girgiza mai tsallakewa sai wanda Allah ya ma rahama. Tsakaninmu da iyaye yanzu akwai wani mamashi na ƙauye ya yi mako guda ban ji muryarta ba, kuma shi ga ba laihi ne ba, amma muryar ɗan budurwar shi bai iya wata, bai iya ɗan kwana biyu, ko ba haka ba? Gaskiya ce mu gaya mu juna. Ita dole da ita ake karyawa, da ita ake kwana. Ce kai wallahi Airtel barayi ne wa yanzu na yi activate sa 5 minute hatta ka ga inna can ita inna da mutum ya ga lamba to tsohin ga wallahi ka sai hankuri da ka sai in mutum ya tsufa. A'a, akwai wanda ya yanke ma mu'amala da baban shi sab da ya ga kiran baba yana cikin talla, da ya ga kiran yanzu shi ya yi rauni bai kiran baba. Kun tashi lahiya, an fara azumi lahiya, to ku yi hankuri, wani abu bai shigo hannu ba, ku yi mana addu'a, da ya shigo za ku gani ta. Dan baba ya addu'a, to sun fara wallahi ni gidan nan in ba amshe amshe dai ya hana ni in tara kuɗi. To kilga abun da sun ka kashe ma in ka isa ka biya, akwai wanda ke iya biyan su? Naƙuda, nono, da goyo, da reno, da wanka, da shan majinarka, kawai ka ci ka ga lambar ba to Allah sarki tsohon gare kashe mu tsaye wallahi. Har na yi programme in sayi mata zani, gashi nan kuma sun yi kira. Roƙo ne za a yi, ba za ka ci ya yi roƙo. To wannan kaɗai ya ishi ɗan adam bala'i. Amma Allah afuwun ne, gafurun ne. To mu'amalar makwabta, cikin mu wane ne ke kula da makwabci hakka kulawa? Wane ne shi? Wane ne bai son ya ga kunyan makwabcin shi ya ta dace wallahi Allahu akbar, ai kaɗan sun ka gani. Maƙwabtaka na ko ina, na unguwa da na ofis, ba mun san juna ba, hararen juna da ake in shafi ya wuce kana Allah Allah ya sa a kore shi. To me yayi ma? Matsala ce kaɗai ita na iya tsaida mutum ranar kiyama. Mutum nawa ka yi ma ƙarya? To in an zo wani babi na ƙarya shi malam sai wanda Allah ya yi ma rahama. Ta waya kawai kana gane ina ka je, ina nan, gai inda ka je. So da dama za ka ji mutum bai gai inda yake, gani nan dai, gani kai ina nan, kana ina, gani kusa. Duk rubuta ne mala'iku ce yi duka rubutawa, amma saboda Allah afuwun ne, gafurin, ranar kiyama zai suturta, zai malam ka mutu dai da tauhidi, amma ba dan tauhidi kai ta banna ba fa. Kai ƙoƙari ka mutu da tauhidi, za ka ga sutura na Ubangiji ta'ala. Annaba na roƙon, suna sare, suna kwaɗayin Allah ya yi musu afuwa. Mu mutum ya zo bai istighfari, ba ka yarda da kai mai laifi ne, ka zamna kai ta istighfari, kai lazimi tsakiyar dare, ka mance da zunubin kowa, sa kanka gaba. Ai bayan Allah ba wanda ya san ka kamar yadda kai ka san kanka. Sa kanka, ɗauko sunanka da kai ka sa gaban tabul ka ce to na san ka wa, kai ma ranka faɗa. Haka salaf suke, na san ka wallahi ƙarya gare ka, wallahi na san ka rowa gare ka, wallahi ka yanke dangi, kana da kuɗi a can, ka gine gine, ba ka son kowa ya gane wai ka sa sunan matarka dan kanan ka gai ya sani malam. To waɗannan kaɗin an yi ma mutum hisabi ina zai hucewa. Wani dangi na tsakwa za ci kure ko da su da mutum ya yi kuɗi bai huta, kuma suna bin mutum haƙƙi. Wani ma alƙawali ya yi, Allah ini in na samu, a Allah, eh Allah ba ni dai, duk alƙawalin ya mance.
In yana étudiant ya yi ta zagin famille da suke da kuɗi ba su ɗan turo ma mutum. A mu in mun samu bari dai mu samu hidda muku takaici. Yanzu ya mance da alkawari. Mutum nawa sun kai haka? Ya ishe mu laihi ka zamna rayuwarka baka iya karatun Qur'ani ba, baka san da laihi ne ba. Ka iya Faransai, ka iya math, ka iya English, ka iya PC, ka iya wane ne, Qur'ani shi kaɗai baka iya ba. In Allah ya ga dama wannan kadai zai hana ka wucewa. Mi ya hana ka neman ilimin Qur'ani, iya karatun Qur'ani, mi ya hana ka? Ba da hujja. Nan a ce an kai ka kotu, ga alkali ga juge, ya zaro ma idanu, ka shekara ka 40 baka iya Qur'ani, lahiya. To babu hujja ba, ba mai hujja wallahi, sai dai afuwar Allah. Duk ƙaryar da muke banda lokaci ne je ba a sai dai ta duk ƙarya ce. Babu wanda bai da lokaci cikinmu, babu shi. Babu da lokacin cin tuwo, neman ilimi kuma yana gaban cin tuwo. Ba mu da damar zama a zamna dai a yi ta hira. Ba mu da cikinmu wane ne bai da majalisi wanda dai in ya ji sai ya ji daɗi a yi ta hira? Akwai shi ya ɗaga hannu? Babu shi. Akwai cikinmu masu zuwa terrain ko su yi koda 50 minutes su yi zuwa sai lahiya ce muke nema. To cikin 50 minutes kin nan, 5 minutes, 5 minutes, a ba ta sa, a ba ta sa ce ban da dama. Ga sunan ita kilga ma kanka dan kai ma kanka adalci. Tunda annabawa suna kwaɗayin afuwa da gafarar Allah, suna itirafin cewa suna da laifi. Sunna ta manzo Allah da assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, daga sallah ka astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana ce rabbi qini azabaka yawma tab'ath ibadaka. Allah ka kare ni da azabarka ranar da zaka tada bayi a hilin kiyama. Annaba na roƙon Allah. Shine wanda nake kiran ku zuwa ga bautansa, wanda nake kwaɗayi, nake sa rai, nake tsammani ya gafarta min kurakurai na ranar sakamako. Rabbi habli.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Sannan Ibrahim ya ci gaba da addu'a, ya ce rabbi habli, ya Allah ka bani hukman, ka bani ilmi, fiqhu, fahimta da hikma da annabta. Dama annabi. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Shi Ibrahim tun yana sarmai Allah ya bashi hidaya, ya bashi shiriya da annabta, ya tashi yana da'awar tauhidi. Duk kowa ya kyamace shi, yana nan Allah na tare da shi. Sai can ƙarshen da'awarsa zai hijira ya bar musu garin, dan uwansa Lut, fa amana bihi Lut, ya yi ima ya ce tare za mu. Ya roki Allah, Allah ka bani hukuman, ka bani basira, ka bani ilmi mai amfani, wa alhiqni bis salihin, Allah ka isar da ni tare da mutanen ƙwarai. Allah ka haɗa mu da abokan ƙwarai. Abuta da mutanen ƙwarai, zama da mutanen ƙwarai alkhairi, ko da talakawa ne. To zan dai mutanen ƙwarai ƙara bauta. Ka nemi abuta, ka nemi mutanen ƙwarai. Matasa, ku yi abuta da mutanen ƙwarai. Anil mar'i la tas'al, sun ce wasal an qarinihi, fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Wai abokin barawo shi ma barawo ne. Kamar in kana son ka san mutum, to ka san abokansa. Da kaga yan wiwi ne sun zo, akwai shi nan, to ya fara shafa baba. Gakkarance ma dan, a bai sha, abokan shi dai ke sha, a shi ma an dan bashi. Shi dai abokai dai gare shi barayi, amma bai taba doka ba. A'a baba, bari mai rantsuwa. Mai hijabi kikif abokanta da jupe mini suna hita, ita da hijabi, to ita bala'inta ya hi na ɗan jupe mini. Abu ke ci ba ta sa sutura ne, ba ta sa hijabi, mamma ina ga jayo ta hankali. A'a mamma, an jaye mai hijabin ne. Ita ba ta fara hidda hijabi ne bainan jama'a, sai an kai ta cikin ɗaki take hiddawa, ta nuna musu ita ta hi su fasikanci da bala'i. Kawai kai aboki da mutunan ƙwarai yana taimaka ma. Ka san shedan ana rinjaye shedan zama wurin ƙwarai, ko da ya sa ma cikin zuciya sha taba cika ba ka ganin mutane ne. To kaga mutanen nan suna iya ma kariya, baka iya busawa saboda nauyinsu da kuma. Amma in kana cikin wanda ma ce kana da ɗan mego, Dama shi kenan mana. Zama wurin ƙwarai da inda mutum ke jin kunya yana ƙara mutum imani. Da wanda da ka gan shi za ka tuna da lahira, ka yi abuta da shi. Da ka gan shi abuta da su bai da daɗi, wanda sun zo ce to ku tuna da zuma mun hito makabarta, Allahu akbar, mutuwa an kai 40 da an kai. To shi MC bai son haka da Allah kai ba ka kamun labarin komi sai mutuwa, kullum mutuwa. Allah muna ni da yanzu ma na fara, ni ka fara. Allah ya tausaya mana. Kaga ko manzon Allah da zai cika yana fil rafiqil a'la, fil rafiqil a'la ma allazina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ci gaba da addu'a, waj'al li
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Kaga addu'ar da Ibrahim yayi Allah ya karɓa mai. Yace Allah waj'al li, ka samin lisan ay zikran jamilan, ka samin ambato mai kyau bayan wucewa ta. Yana cikin abun da yake umfanin ɗan adam bayan mutuwarsa, alkhairan da yayi ana ambatonsu. Mugu kuma kaga muguntar za a ta kai inda akwai baban wani ai yanzu mun wace wurin, kuma yana can cikin kabari. Wajabat, ka bar gurbi na ƙwarai, ka bar tafarki kyakkyawa irin na annabawa da sahabbai.
هذا ذكر.
Na'am.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Allahu akbar. Allah ta'ala ce wannan tunatarwa ne, ya kasance ma masu tsoron Allah kyakkyawan makoma, kyakkyawan ƙarshe da alkhairai da ba su yankewa. Shi mumini falahum ajrun ghairu mamnun. Kaga ladar manzo Allah ba ta yankewa, kullum ana tura manzo Allah lada. Duk wanda ya zikiri sai an tura manzo irin ladar da za a bashi. Duk wanda ya alwala, wanda ya sallah, wanda ya ruku'i kakaf. To in ka shigo al'umma alakwal kaga kowa bai iya addini ba, fara koya musu. Wallahi ka huce lakwalkin kana kabari, duk wanda ya irin aikin da ka nuna za ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hattara ka zo unguwar da kowa bai shan taba, ka ware hitowa bayyana kana sha, ka koya ma wani yaro shi ma ka samu elema, ka samu delege a fara. To malam bayan ka tashi unguwar ka mutu, duk wanda ya zuka taba ce waye fara shan taba unguwar ga wane ne, sai a tura ma hayaki. Mutum ya zamo mai barin alkhairi, ce Allah ka samin ambato kyakkyawa, ambato na gaskiya wanda zai hito akan harsuna masu gaskiya na mutane nagartattu fil akhirin, a bayan rasuwata, bayan komawa a wurinka ya Allah. Gashi nan da an ambaci Annabi Ibrahim sai an yi masa salati alaihi salam, kuma sai mutum ya ji daɗi da a ce ya ga Annabi Ibrahim. Shine mutum na farko da za a fara sama tuha a ranar kiyama. Hadisi sahih, ba hadisin gausu ba. Ba wanda zai tashi da tuha, ana tashi zindir tumbur Ibrahim za a fara samu, saboda an shefa shi cikin wuta. Ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, dan addini. Allahu akbar. Shi za a nemo ma komple kyakkyawa a fara suturta. Gakkabi wani ya ce yana tashi da riga, bai tashi, ba wanda zai tashi da riga. Ya roki Allah kuma waj'alni
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Allahu akbar. Waj'alni, Allah ka sanya ni min warasati jannati na'im, cikin magadan aljannan ni'ima. Kaga annaba ma suna roƙon aljanna. Da Allah ba mu hi dacewa mu roƙa ba, su garanti ne. Mu cikin mu ba mu wanda yalla cikin mu an samu, amma yalla ba su da yawa, wanda dai a muhalki an ka nuna mai gidan shi aljanna. Ka san muhalkin lahira alama ce ta gaskiya, amma bai tabbata ba sai in ka mutu bisa alkhairin da kake. Dan ga wani yayi muhalki a nuna mai aljanna ya ce to ni gobe ban tashi da azumi, ya an nuna mini ɗaki na. Eh, ka san wani shi jahili da ya ga ce a mu mun shiga wallahi na ga gidan. Kuma mahalkin lahira sai ka tabbatar, ka tattauna da malaman tarihi na sunna, ya ka gani, mi ka gani, wace alama. Ko wani mutunan ƙwarai yayi ma muhalki ya ga wani babban gida, annabi ya shayi sahabbai muhalki, ya ga gidan Umar. Da fa yana gaya ma Umar jiya cikin barci na yi mafarki na ga wani tafarin gida ga haske, har na so in shiga sai na ji ana alwala. Wata daga cikin matayen Umar, Hurin Ain, Annabi ya ce na so in shiga, na tuna da Umar, kishi gare ka. Umar ya hoshe da kuka, ya ce Annabi, kai zan yi ma kishi? Da ka shiga mana, da ka shiga gidan mana. Sahabbai na da kishi. Annabi ya san Umar na da kishi, duk dan aljanna mai kishi ne. Amma haka kawai ka saki mata kawai lega ku ba ta hannu, ya ita ce. Haba, haba, haba jama'a. Yanzu ka kyauta mata, wai a bata hannu, kun ganta ko tana da kyawu ko? Abokina ka kalle ta da kyau, kai baka da lahiya dai wallahi. Yanzu shi ya arme ko kai ka arma? Ya za ka tambayi abokinka wai har matarka na da kyau? Wai wayewa ne. Umar fa, aljanna fa, abunda ya hana annabi ya shiga ya ce kishin Umar. Umar bai sakin gidansa buɗe fasfartu. Umar ba 'yan cocktail ne ba. Kowa ya kama matarka ya girgiza, kai ko da yusi kana zamne wai wai mariage validé, mala yan validé, ka fada répondeur mala. A kama matarka a girgiza tun baka shigo da ita ba, ka ce wai mariage validé, armen nan yayi albarka. Tun alamar ma babu albarka cikin armen ka. Jama'a, mu yi arme bisa tsarin annabi, shine hutun mu ha. Ina ruwanka da abokinka? Matar shi na can, taka na can. Ko labarin mata gan ma ka sifanta mai wadan yana iya shan kwana ya taho ba. Gakka gaya mai, wallahi cikin abu akwai mugun, wallahi na sa kai ka ganta ne, to ka kwadaita mai. Yanzu duk lokacin da ya zo yana neman alaka ya shiga, ba ni dan numéro an kade ka, ka san mijin na iya dan voyage, wi an kade ka, ce dan kirayo ni. Rashin bin shari'a shi ke kawo ɓanna. Ya kama abokin shi da matar shi, kai ka ba da dama ma, kai ka ba da dama. Mata fa ana suturta ta ne, ba ka bari kowa ya ganta, korar da za a kai ta tarihi ko ina ga wani ma ya leka, ko ya leka duhu zai gani, gan ma ya samu critique da zai ce gajera ce, doguwa ce, baka ce, fara ce, mai hanci ne, kaza da kaza. Yan uba kowa na iya magana, balle wanda ya jima bai ar kowa ya arme ya bar shi, in ba yana da ma'ana husnul niyya ba sai hasada ta kama shi. Ya yi taska ko da sun ka arme mu dai zaman na ya yi armen su, kaga matan su ne duk ba wanda bai ke da mace mai kyau, duk mummuna sun ka, to kai ka yi armen. Allah ka sa mu zan masu kishi. Kishi wa yana da kyau. Wani sahabi kishin shi yasa Allah ya kaddarta su da maciji sun ka kai hari, ya mutu, macijin ya mutu. Ashe irin aljannu ne musulmai da ke canza kala. Kishi, sabuwar amarya dar magaba ya iske ta bakin gida lahiya, shi bai ma tambaya, haka kawai wai ka hita da matarka cikin mota, wai a wanke mota a sama mota bashi, amma matarka na buɗe. Wallahi da Yusuf yana riƙe motar shi wajen kura, amma matar shi sake take, kura ta shigo, wani dan harare ta, ke ga ta nan wa baka ga ita ce amarya ma, ku dan gaisa mana saman moto, shi ma ya dan kuso da madan a sai mun na mi kom sabi ba kai amaryan mu ce zo, shi ko ina ta jin daɗi amaryar su. Gakka bari matarka ta hita babu hijabi, kaji? Gakka bari, in faɗa za ku yi, ku yi faɗa, amma gakku yi faɗa fa, ka je da lallashi. Gakka ƙara bari dai ka ɗumka mata hijabi, ka ce to ƙa'ida sabuwa ta zo gidanmu, ba a zuwa lakwal ko gida sai an sa wanga do wanga abun, eh za a sa shi, sa shi za a yi, shari'a ce, ban son kowa ya gancewa. Kai mace ma in ta san kimar kanta ba ta armen namijin da bai kishi, haka kawai bai kishi. Mata wanda sun ka san kimar suna son namiji mai kishi, ba kishi na huce gona da iri bo kai ko eh gakka huce gona da iri, wanda ko baban ta ce ha ko da wake nan gan babanta ne. Akwai masu huce gona da iri. Allah ka sani cikin magadan jannat na'im. Waghfir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Kaga ashe addu'a huwa ibada, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Waghfir li abi, Ibrahim ya ce Allah ka gafarta ma babana, innahu kana min ad-dallin, saboda ya kasance cikin batattu. Malumai sun kace Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i ne na neman gafara ga Ubangijin, ma'ana ga babansa, Allah ya gafarta mai gabanin Allah ya hana mai. Nassin Qur'ani ya nuna baban shi ya mutu akan shirka, kuma Allah ya hana shi kakaf.
Ali dan Abi Talib ya ga wani bawan Allah, sahabi ne, baban shi ya mutu da shirka. Ali ya ji yana ga nema ma baban shi gafara. Ali ya ce a'a, an hana mu. Ya ce a Annabi Ibrahim, ai na karanta cikin Qur'ani waghfir li abi. Sai Allah ya sabkar da aya cikin suratul Tauba mala.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Allahu akbar.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم.
Kaga Allah ya ce bai dacewa ga wani manzo ko mumini ya nema ma makin Allah gafara bayan ya mutu akan shirka, ko wane ne, ko baba ne. Yanzu hankuri mutum zai, Allah ne ya kaddarta. Shirya ba hannunmu take ba, Allah ke shiryar da wanda ya ga, kuma kowa da irin jarraba da yake mai, wani babansa, wani innarsa, wani kanansa, wani matarsa, wani gidansa kakaf ba dan aljanna sai shi kadai. Allah ne jarraba. To dole ne mutunan ya mutu da kafirci wai ka zan mutunan ƙwarai? Haka kawai mutum bai sallah, malam kane na ya mutu yana sallah, a to malam musulmi, musulmi bai sallah.
أفأنت تنقذ من في النار؟
Allah ce kai za ka iya fitar da waɗanda mun ka ƙaddarta su ‘yan huta ne, kana iya fitar da su? Ba a nema mu mushriki gafara ba bayan ya mutu, ana nema mai shirya. Allah ka shiryar da mamma, Allah ka shiryar da, Allah ka sata bar zuwa wurin bokayen, Allah ka hidda ta shirka. Ya Allah, in ka zo kusan mamma ka ɗan kawo jikka 10 da ɗan hura da nonon mamma, wallahi waɗanga aiki Allah ya ce wanda ya mutu akan shi bai shiga wuta. Mamma ina son ku, mamma dan Allah ku bari bokayen nan, ba ku suna ta cin kuɗin ku, mamma ku bari. In tana da rabo za ta shirya. Haka Aba Hurairah ya zo da kuka ya ce annabi roƙa ma mamata, ba ta son ka, ba ta son addini. Annabi na ce Allah ka shirya da mamma Aba Hurairah ta musulunta. Amma in ta mutu tana shirka kuma ka tabbatar ba akan shakka ba, ba shakka ba, wanda yaƙini ne tabbat wanga mai tsahi ne, to ga ma ka ce Allah ya gafarta mai. In makwabta ne za ka zo wurin ta'aziyya ce to Allah ya ji kan musulman kware, Allah ya gafarta mu musulmai, shi bai ciki, bai ciki mana. Gakka ma tsaya gawarsa ka Allahumma gfir lahu, in kai haka zunubi ka samu. Shine Allah ce istighfari Ibrahim da yayi ma babansa alƙawali ne da yayi, salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, yayin da ya bayyana ga Ibrahim cewa babansa ya mutu yana makin Allah, tabarra'a minhu, ya barranta, ya bar addu'a, shikenan khalas. Haka ake son mutunan ƙwarai. Kahi Allah tausayi ne, arhamur rahimi, shi ya hana ka, ya ce wanga ya mutu da haƙƙi mafi girma, ya take haƙƙin Allah, ba kai bashi, ba kai bashi. Ko ɗan uwanka ne ko jininka ne, in ya mutu akan shirka, boka ya mutu cikin fami wai a ce mutunan ƙwarai ne, sadaka yake kullum, sadaka an ka nema gare shi. Ko wani minista ba a taɓa ganin shi masallaci ba, wai ya mutu a zo a yi ta cika Muhammada, wane Muhammadu, sai dai na duniya wanda ba ruwan shi da sha'ani annabi. Ka san al'ada ce ta Nijar, wai da wani babban mutum ya mutu Muhammada a tara su tare da jama'ar Muhammad. Shi bai so jama'ar Muhammadu, bai taba ƙaunar annabi ba, ba sauraron wa'azi gidansa, da an kunna TV da wa'azi ya ci kashi da gashi sa. Shi bai ɓoye ƙiyayyarsa da addini, ɗiyan shi ba su zuwa makaranta, ɗiyan shi da sun fara sa hijabi ce ba gidana ba, bari haɗin mutu, ni gidana ba a sa hijabi. Baba muna son mu shiga makaranta, sai na mutu. Babu. To wanga ya mutu sai wai malumai su zo a rarraba musu goro da dabino da wani fankasu, ce wai fiddawo ya sabke mai Qur'ani. Shi da ya ce bai son Qur'ani, kun yi mai adalci yanzu, ku ce a ba ku kuɗi ku ci, ya yi muku sauƙi. Kun ba ma sabkar suke ba, amma su an maganin su, dan ba a samun kuɗi in ba ta hanyar nan ba. Ku yi ta cin kuɗin su tunda ba su gane addini. Wai an sabke mai Qur'ani, to shi ya sabke. Waɗansu malumai ma sun kace irin musulmi ya mutu ko mamaci ya mutu a zo ana karanta Qur'ani dan shi, irin bala'in ma aya aya za a gittuma ce ka yi aiki da wagga aya, kaga kun ƙara ja mai musiba. Shi da Qur'ani ma bai so.
Wanda ya mutu da shirka ba kai ba shi. To ya nema masa gafara gabanin a hana shi, ya ce Allah gafarta ma baba, ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wani ini ne?
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allahu akbar. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wala tukhzini yawma yub'athun. Allah gadda ka tozartar da ni, gadda ka kumyatar da ni ranar tashi. Allahu akbar. Za a tashi zindir. Malam, da ka tashi za ka gane ka zo. Shuru. Ga mala'ika mai dosiyanka, ga mala'ika gaba wanda zai kai ka inda za a yi hisabi. Ke to muje, ba kai musu gardama. Ina za a je? Wani mala'ika zai ce halummu ila rabbikum. Malam, ana jaye da mu, wuta na biye da mu, wuta malam mai sahi da bala'i tana kore da mutane. Ibrahim ya ce Allah gadda ka kumyatar da ni wannan ini. Mu ya fi dacewa mu roki suturar Allah. Ka taɓa tunawa da tsayuwarka kiyama? Sai taɓa tunawa ya hana ka barci? Tsayuwa gaban Allah ranar kiyama, ranar da Allah ya yi hushin da bai taɓa irin wannan hushi ba. Kana dibi nan haka zunubai ne, nan alkhairi bai da yawa, ka so ranka. Allah ya ce yawma la yanfa'u mal, ranar da dukiya ba ta zakuwa tare da mutum balle mutum ya ba da. Shine malumai sun wai ba dukiyar da kai sadaka ka gina masallaci da marayu da miskinai da Allah ba ita ake kore ba ta umfani, za ka ga umfaninta. A ranar da dukiya ba ta zakkuwa, kowa bai da dala a hannunsa. In baka da dukiya kana da tarin ɗiya da yawa, to ɗiyan ma ta kansu suke rannan. So Isma'il gani nan cikin maci ku zo, ce babu ba mu zakkuwa nan. Shine wala banun malam, kana ganin ɗanka na yi maka gudu. Malam, in ba an tsallake ba babu ruwanka da baba, in ba an tsallake ba ruwanka da matarka. Malam, mace mai juna biyu za ta aihu a hilin kiyama ba ta san ko ta aihu ba. Mata nawa sun kan mutu da jarirai cikin cikinsu? Mutane ne fa, in an busa ƙaho su ma tashi za su yi. Imamu Shafi mazhabarsa ya ce da mace ciki ya huce wata 4 an busa rai, to ko da ran ma'ana wannan da an yi barinsa avortama, shi a mazhabarsa ya halatta a sama wannan yaro suna kuma a yi masa yanka, zai tashi kiyama saboda rai ne zai zo. Jariri yana zakkuwa duniya yau da marece ya koma, shi ma zai zo da hurhura zai tashi, bai taba zunubi ba, da hurhura. Za ka ga mutane suna ɗimuwa, wanga ya tangaɗi nan, wanga ya koma nan. Allah ce wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Tsanani ne za a tsananta ma mutane, a girgiza su, su yi ta zuwa. Shuru za ka shi ba mai magana, bai dace ba kowa ya yi ta kanshi. ‘Yan gulma, ‘yan lottinya, bai dace ku tuba ku koma ga Allah ba, ku shiga taitayinku, ku sa rayukanku gaba, ku yi makanku hisabi. Ya yi ku bibiyi mutane, ku bar kowa ya yi aikinsa, ku nemi rahamar Allah, ku tuba ku koma ga Allah. Karuwai kuna fitowa tsirara, ku yi filmin kanku, bayan kun mutu ga imaji TikTok shekara da shekaru, Allah na jiranku. Ya kamata ku bari. Barawo bar sata, tsaya ka nemi halalkinka. Mai shan wiwi ka bari, i gaskiya. Ini ne wanda la yanfa'u malun wala banu, ba wanda zai tace alhaji ne ina kuɗi, to a bamu kuɗin kari malam, babu dukiya. Iya kowa ta kansu suke. Shine wannan ini da Annabi Ibrahim ya roki Allah ya suturta shi. Allah ka suturta mu, Allah ka suturta mu ya rabbal alamin. Inda mun ka samu daidai, dacewa ne daga Allah, kurakurai Allah ya gafarta muna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai Amir yana da bayani.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا.
ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.